Na shege a rediyo, ai masha Allah, ana taimako da azumi, ana kunu. Na zuba kunun a wani waje, kunun banza, kunun uwarka. Wani shege kai talaka, ka kiyaye kunun masu kuɗin nan, billahi lazi zaka sha kunun alaka kai. A riba shi a lahira sun yi badaka da biliyan 1, ya ce a irin kuɗin ne kunu, ya ce duk har haɗo ka dafu a lahira baba da.
Tabbas idan kana bibiya watakan da abubuwan da malamai suke kawo, musamman wannan malami da kuka gani mun samu hoton shi a daidai wannan lokaci. Watakan Jika Malam. Tabbas wannan malami ne wannan yake wa'azantar da mutane ta cikin hanya mafi sauƙi, watakan har ya barkwanci. Za ga yana wa'azi ana dariya wa'azin shi, kuma mutane da dama tabbas suna karuwa da wa'azin wannan bawan Allah. To dai dan waƙa ban mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ina fatan da ka danna mun kalmar ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen fasihin ayyukan mu iri daban-daban. Idan muka duba da wannan malami Jikan Malam, tabbas malami ne wannan yake matuƙar ƙoƙari wajen ganin ya faranta masu yare, kuma masu da dama sun amfana da wa'azin da yake musu. Shi dai kuma wasu daga cikin wani suke wa'azin nashi suna tunanin cewa tabbas eh baya wani ƙoƙari ko kuma baya janyo a ina wa'azi. Tabbas wannan abu ya danganta, kuma malami ne da wani za mu ce ina ɗan masu kuma wanda suke bibiyar shi a kowane lokaci, domin kuwa ina trending sosai a ɓangaren abubuwan da ya shafi hanyar social media. Zan so masu an kun kasance mabiya wannan channel ɗin albarka da ku danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihan ayyuka iri daban-daban. Ina ƙara muku godiya, ina fata ku kasance da mu a cikin channel ɗin kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihan ayyuka wannan channel ɗin take kawo muku a kowane lokaci. Muna ƙara masu dukkan wanda suke bibiyar mun gode. Tabbas idan kana bibiyar watakan da abubuwan da malamai suke kawo, musamman wannan malami da kuka gani mun samu hoton shi a daidai wannan lokaci. Watakan Jika Malam. Tabbas wannan malami ne wannan yake wa'azantar da mutane ta cikin hanya mafi sauƙi, watakan har ya barkwanci. Za ga yana wa'azi ana dariya wa'azin shi, kuma mutane da dama tabbas suna karuwa da wa'azin wannan bawan Allah. To dai dan waƙa ban mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ina fatan da ka danna mun kalmar ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen fasihin ayyukan mu iri daban-daban. Idan muka duba da wannan malami Jikan Malam, tabbas malami ne wannan yake matuƙar ƙoƙari wajen ganin ya faranta masu yare, kuma masu da dama sun amfana da wa'azin da yake musu. Shi dai kuma wasu daga cikin wani suke wa'azin nashi suna tunanin cewa tabbas eh baya wani ƙoƙari ko kuma baya janyo a ina wa'azi. Tabbas wannan abu ya danganta, kuma malami ne da wani za mu ce ina ɗan masu kuma wanda suke bibiyar shi a kowane lokaci, domin kuwa ina trending sosai a ɓangaren abubuwan da ya shafi hanyar social media. Zan so masu an kun kasance mabiya wannan channel ɗin albarka da ku danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihan ayyuka iri daban-daban. Ina ƙara muku godiya, ina fata ku kasance da mu a cikin channel ɗin kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihan ayyuka wannan channel ɗin take kawo muku a kowane lokaci. Muna ƙara masu dukkan wanda suke bibiyar mun gode. Tabbas idan kana bibiyar watakan da abubuwan da malamai suke kawo, musamman wannan malami da kuka gani mun samu hoton shi a daidai wannan lokaci. Watakan Jika Malam. Tabbas wannan malami ne wannan yake wa'azantar da mutane ta cikin hanya mafi sauƙi, watakan har ya barkwanci. Za ga yana wa'azi ana dariya wa'azin shi, kuma mutane da dama tabbas suna karuwa da wa'azin wannan bawan Allah. To dai dan waƙa ban mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ina fatan da ka danna mun kalmar ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen fasihin ayyukan mu iri daban-daban. Idan muka duba da wannan malami Jikan Malam, tabbas malami ne wannan yake matuƙar ƙoƙari wajen ganin ya faranta masu yare, kuma masu da dama sun amfana da wa'azin da yake musu. Shi dai kuma wasu daga cikin wani suke wa'azin nashi suna tunanin cewa tabbas eh baya wani ƙoƙari ko kuma baya janyo a ina wa'azi. Tabbas wannan abu ya danganta, kuma malami ne da wani za mu ce ina ɗan masu kuma wanda suke bibiyar shi a kowane lokaci, domin kuwa ina trending sosai a ɓangaren abubuwan da ya shafi hanyar social media. Zan so masu an kun kasance mabiya wannan channel ɗin albarka da ku danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihan ayyuka iri daban-daban. Ina ƙara muku godiya, ina fata ku kasance da mu a cikin channel ɗin kuma ku ci gaba da danna mana kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, domin hakan ya tabbatar da cewa kuna bibiyar channel ɗin kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasihan ayyuka wannan channel ɗin take kawo muku a kowane lokaci. Muna ƙara masu dukkan wanda suke bibiyar mun gode. Tabbas idan kana bibiyar watakan da abubuwan da malamai suke kawo, musamman wannan malami da kuka gani mun samu hoton shi a daidai wannan lokaci. Watakan Jika Malam. Tabbas wannan malami ne wannan yake wa'azantar da mutane ta cikin hanya mafi sauƙi, watakan har ya barkwanci. Za ga yana wa'azi ana dariya wa'azin shi, kuma mutane da dama tabbas suna karuwa da wa'azin wannan bawan Allah.
To dai dan waƙa ban mu shiga cikin bidiyon kai tsaye, ina fatan da ka danna mun kalmar ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen fasihin aikan mu iri daban-daban. Idan muka duba da wannan malami jikan malam, tabbas malami ne wanda yake matuƙar ƙoƙari wajen ganin ya faranta masu yare kuma masu da dama sun amfana da wa'azin da yake musu. Shi.